Wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum ya malam, Allah ya maka ƙarin imani da lafiya, amin. Don Allah malam, ya ana yin sihiri? Kuma idan ana yi, yaya ake warware shi a shari'a?" Na farko, Musulunci ya karantar da mu da cewa kada mu yadda da cewa akwai wanda zai mana wani abu in ba Allah subhanahu wataala ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya kaddara. Wani yana iya ɗaukan bulala ya dake ka, idan ka ga yayi nasara da ke ka, Allah ya kaddara, amma komai iya da sanadi da sababi. Sababin shine bulala da ya ɗauka ya dake ka, ko me faru gare ka shine sababi. To sihiri in aka yi sababi ne, amma in ka ga ya auku, Allah subhanahu wataala shi ya kaddara, kamar yadda Qur'ani ya faɗa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. So haka babu wanda zai iya yi sihiri yayi nasara bi ahadin, sai dai kawai idan Allah subhanahu wataala ya kaddara. So na farko dole mu amince kaddara ke faruwa, Allah kaddara ke faruwa, amma ba wanda ya sai ce kwananka ya kare. Duk duniya ba mutumin da ya sai wannan. In kaga kwananka ya kare, Allah ne ya kaddara, amma ba mutumin da ya sai ya rage maka second ɗinka ko minti ɗaya a duniya sai ajalinka. Ke sa wai dan wani ya ce a'a zan kashe ka, zan yi kaza, kada ya baka tsoro. Babu dan adam da ya sai kashe ka ɗauki rayuwarka sai ajalinka yayi. In kuma ajalin yayi, to law sabaral qatil lamatal maqtul. Idan ajalin yayi, koda mai kisa yayi haƙuri, to wanda za a kashe da kansa zai rasu a cikin sujada sallah ko a ruku'i, shi kadai sai ya rasu dan ajalin yayi. So ala ayi halin, kada ba dan adam da ya sai maka abin da Allah bai kaddara ba, amma komai iya da sanadi. To sanadi ana iya yin sihiri, sanadi ya faru in ya dace da kaddara Allah ya cutar da mutum. Dan ya tabbata kissan na da tsawo a cikin Sahihul Bukhari cewa hatta Annabi tsira da aminci sabbata gare shi an taba masa sihiri. Akan wannan sihiri da Labid ibn al-A'sam ya masa al-Yahudi, ya kai matakin da har bai taba wahayinsa ba, amma mu'amalarsa da iyalinsa abin ya cutar da shi ta wani ɓangare. Akan wannan Allah subhanahu wataala ya saukar masa da Falaki da Nasi, su ne kulakuzai da ake yi. In ka ji an ce kulakuzai, to na neman kariya kenan. Sai aka saukar da waɗannan surori, Allah subhanahu wataala ya warware su. Kuma da wannan kina mana duk wanda ya riko da azkar, musamman karatun addu'o'in da suka tabbata a sunna na kariya, insha Allah ta'ala sihiri ba zai nasara a kansa ba. Mu duba littafin Hisnul Muslim na Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani, mu duba littafin Al-Azkar na Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, mu duba Zadul Muslimin al-Yawmi na Sheikh Ibrahim bin Jarullah bin Ibrahim Al-Jarullah. Takardu ne muhimmai da ya dace mu riƙa karanta safiya ne, yammaci ne, dare ne, gabanin mu kanta. Waɗannan su ne asalin rigakafi ya fi maganin Musulunci. Wanda ya sihirin, idan kana riƙe da addu'o'in, yana yi sai koma kansa, sai ga an ce yayi sihiri ne ya haukace. Shi yayi, amma shi bai nemi tsari ba, kai ka nemi kariyar Allah, Allah ya kare maka abin, sai backfire, sai koma kansa ya halakar da shi. To shi yasa ka'ida mu yi riko da addu'o'in nan. In mutum yayi sake bai riko da su ba, gaskiya ana iya yin sihiri ya cutar da shi. Mutum baya azkar, bai karatun Qur'ani, bai sa kaya da ya dace, ko mace tana bayyana tsareci, yana iya yin tasiri. Amma ga duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwa, insha Allah ta'ala babu wanda zai iya cutar da shi. Insha Allah ta'ala ba zai yi ba. Akwai misalai da dama, alhamdulillah, Allah ya kare mu, mun tabbatar da haka. Baya ga wannan, idan aka yi mutum sihiri, kaddara ya tabbata an masa yayi sake wajen addu'o'i ko ta yi sake wajen addu'o'i, sai aka yi ka'ida warware sihiri da sihiri haramun ne a Musulunci. Wannan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya magana mai tsawo akan annushra, warware sihiri da sihiri haramun ne, baya halatta. Ka'ida dai abin da ya tabbata shine in an san inda aka binne, to ana iya zuwa a tone. Akwai lokacin da nake karantar da wasu ɗalibai a ƙofar gidanmu a Gombe, lokacin a nan anguwarmu ta Fantami. Me ke faruwa? Muna cikin karatu, muna karantar da ɗalibai littafin yadda ake warware sihiri, sunansa As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah. Wannan maganar wajen shekara 18 nake yi. Ana cikin karanta ayoyin, kawai a wurin akwai wani wanda a shi an masa sihiri, kawai sai fada cikin karatu. Ka san abin ne? Allah sarki, ga wani dan uwa yana tabbatar da abin da fada. Kawai sai na sa ɗalibai, daga cikin ɗaliban da suke wurin, in ba na manta ba, akwai wani ɗalibi na Aminu Ahmad, yana aiki NNPC a nan, injiniya ne. Suna wurin suka zo suka rirrike shi, sai aka masa addu'o'i. Take aljanu suka bijiro da aka yi sihirin da su. Abin da suke bayani shine sun kai shekara 10 a jikinsa. Dalili shine yana wani ƙauye yana sai da manja. Manjan yakan je sayo yalo guda ɗaya ne, ya zo ya kasa a bakin hanya, sai ya fi abokanansa ciniki. Akan wannan suka ba da gudunmawar kuɗi, aka tara aka yi sihiri gare shi akan manja yalo ɗaya, akan yalo yalo na manja.
Ga haka duk wanda ya nemi ƙasar ɗin Sarimul Bakar zai ji ana cikin karatun ma abin ya faru, take aka yanke karatu aka ci gaba da yi. Suka yi bayani a wurin, cikin taimakon Allah aka warware, suka faɗi inda aka binne sihirin a wani ƙauye ne. Na tura ɗalibai su almuhaddis suka je har ƙauyen aka tona wurin, aka ramin da suka ce an binne abu. Amma daga baya sai samu lafiya, ya ce gabanin nan baya iya komai a rayuwa, ko me riƙe sai ya lalace, alakarsa da iyalinsa ba kyau, ƴaƴansa ma sai ji baya son su. So duk irin waɗannan ana yi a cutar da mutum. To kaga wanda za a mar sihiri akan yalon manja, to ashe kenan yau da Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima ka samu sabon mashin jincen, to wani yanzu aka baya iya bacci akai. Haka ne, haka ne, gaskiya ne. Kuma Allah ya baka wani fili 50 by 50 a ƙauyen ku, an gina ba a rufa ba, wani yana can shi kadai yanzu yana nan yana kuci hayaki yake fitarwa a kansa. Me yasa Allah ya baka shi bai bashi ba? Saboda zukatanmu nan ba na kowa yake da kyau ba. Zukata sun lalace wallahi, abinda bai shafi mutum ba sai je gagara bacci, ya hana idonsa bacci akan me waya akai wani kaza shi ba kaza ba, ba abin da ya shafe shi. Allah ba da shi yake shawari ba, idan Allah zai bayar baya shawartan kowa. Amma waɗannan su suke mai da mu baya. To irin wannan misali da baku, akwai misalan da dama, akwai misalai da dama waɗanda cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala haka ya faru. Kuma da zuwa nake ce muku addu'o'i na kare, akwai wanda aka mata irin wannan, aka taimaka mata Allah ya warware, na sa ɗalibai suka yi, sai waɗanda suka yi sihirin aljanu da su aka yaki, sai suka turo da wuta wai a zuwa ƙona ne. Ɗalibai na suka hankali su tashi, ai za a zo a ƙona ka daga waje karanci. Haba, wanda ya riƙe Allah insha Allah ba za a ga bayinsa ba. Wallahi haka aka yi, ba abin da ya faru gare ni. Kuma ba wayo na ba ne, kariya ce ta Allah. Amma ni ban isa na kare kaina ba, amma dai na san cewa Allah subhanahu wataala zai iya kare ni, kuma da shi na dogara. Wannan ma magana ta kai shekara 10. To akwai kissosi da dama wanda koyin kurin warware ake, wanda suka yi sai ga aljanu sun dawo kai, saboda ba a sihiri sai da aljanu. Kuma aljanu da man kala biyu ne, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika ko alqasitun. To akwai na banza, asalin yan iskan aljanu sun fi yan iskan mutane muni. Duk yadda kake jin lalacewa a cikin mu nan, ana samun yan nigogi, yan fashi, yan ta'adda, yan kaza, na cikin aljanu sun fi waɗannan, saboda su ba burbudin imani tare da su. Wasu gaba ɗaya babu ma Allah a cikin dictionary su, balle su duba ma'anarsa. Ƙa'ida idan aka yi sihiri aka ga mutum alama an masa sihiri, akwai anwa na sihiri da dama da ake da su. Akwai sihiri da ake na alkhamul, akwai na tafriq bainaz zawjaini, akwai sihirin junun, kala kala ne, na haukatar da mutum, raba shi da iyalinsa, na sanya gaba tsakanin mutum, na watsa harkokinsa na rayuwa. Aka yi mutum aka ga alama, ana neman ruwa ne mai tsafta, sai a samu ganyen magarya guda bakwai wanda suke koraye masu kyau. In an samu bushashu ya kyau, ba samu ba ko danye, sai a daka bushashen nan, a nika a nika, a zuba a ruwa wanda yake mai kyau da za a iya wanka a shashi. Idan aka zuba wannan guda bakwai a cikin na farko, ba laifi aran makaran karanta mana ayoyin insha Allah ta'ala, saboda maybe ya shiga cikin darasin a iya amfanuwa da shi. Na farko sai a karanta suratul Fatiha gaba ɗayanta a ciki. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Sai a karanta suratul Fatiha daga farko har ƙarshe a cikin ruwan da magariya. In ana karanta, numfashi ya riƙa shiga ciki. Ana karantawa yadda aran ma yake, a riƙa yin numfashi a cikin ruwa din. Sai a karanta ayatul kursi cikin suratul Baqara, aya ta 255.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع
Cikin Suratul A'raf, sura ta 7 a Qur'ani, daga kan aya ta 106 zuwa ta 122, shine qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Fa'alqa.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Wa naza'a.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Qala al mala'u.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. فلما وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
وجاء السحرة.
قال
قال نعم.
قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Sai a karanta waɗannan ayoyi a cikin ruwa, sai kuma a je cikin Suratu Yunus, sura ta 10, a fara tun daga kan aya ta 79 zuwa ta 82. Wa qala fir'aunu tuni.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Sai kuma a karanta Suratul Kafiruna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
Kafa ɗaya ya isa, sai kuma a karanta Falaki kafa uku, Nasu kafa uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Wannan sai a karanta kafa uku a cikin ruwan. Sannan akwai wanda suka tabbata a sunna addu'o'in kaman Allahumma rabbin nas adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman, sai a karanta kafa uku. A iya kara da cewa bismillah urkika min kulli shay'in yudika wa min sharri kulli nafsin Allahu yashfika, bismillah urkika. Wannan ma sai a karanta kafa uku. Insha Allah ta'ala aka karanta waɗannan, mutum yana sha sau biyu kamar safiya da yammaci ko lokacin sufur da lokacin buɗe baki, yana kuma wanka a wuri mai tsarki, ko da nemi wani ɗan tawul haka ya jika shi da ruwan ya riƙa shashafa a jikinsa. Insha Allah aka yi sati guda kowane sihiri zai warware, ba sai ka je wajen wani boka ba. Wannan idan kai insha Allah ta'ala zai warware. Wanda tun daga rayuwar magabata an gwada babu wani sihirin da aka yi, aka yi tawakkali ga Allah, aka yi wannan cikin taimakon Allah ba a warware shi ba. So ba sai ka je wajen wani ya ce kawo wani katon rago mai bakin kabo mai kaza da kaza, ka kawo gora 777, ana buƙata kawo carbi guda 1111, za ka kawo kwan kaji guda 999, haka ake sai a ta baka wani witri witri saboda batar da kai. To waɗannan duka bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine karanta wannan. Kuma akwai hujjoji da dama na cewa hakan an yayi amfani, waɗanda malamai sun yi tajriba tun daga zamanin kusan tabi'ai ake gwadawa ake nasara. Neman ƙarin bayani kan littafin Fathul Majid da babi na Annushra, insha Allah ta'ala ga cikakken bayani akai, sharha ke na Kitabut Tauhid. Haka kuma mun duba cikin fatawa na Bin Baz rahimahullah, juz'i na 8, shafi na 188, yayi dogon bayani akai. Sannan littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali yayi magana mai tsawo akai. Wadannan takardu za su taimaka wa dalibi insha Allah ta'ala wajen sanin yaya za a magance wannan matsala. So ala ayi halin aka yi mutum sihiri ko muka ga alaman ba mu zo ba cewa sihiri aka yi wa namiji ko mace, yana da kyau a yi. Kuma in ka iya ba ma in ka ji wani durum-durum kawai sai ka hada sai ka yi tawanka, haka ake yi. Yanzu a rama ba zai gaya muku ba ne, bai san sau nawa yayi ba. In ya dan ji wani durum-durum sai hada sai yayi, haka ake yi. Amma in baka iya ba sai ka zauna durum-durum din yayi tai har ya fara cutar da kai, kana tafiya kana hajijiya kai kadai, duk abin da ka ci babu daɗi, iyalinka ba kwa jin daɗi, ba ka iya zuwa kusa da iyalinka, ba wani abin da kake jin daɗin sa, ƴaƴanka ma sai ka ji ka tsane su. To sihiri babu abin da baya yi. To shi za mutum ya iya wannan haɗawan yana da kyau, za ka haɗawa kanka, ka haɗawa iyalanka, duk wanda ka ga wani abu durin-durin sai a haɗa, sai ka ga mutum ya yi wanka ya sha. Aka yi sati ɗaya ana iya ƙara, amma aka yi sati ɗaya insha Allah ta'ala ya isa. Ba wai ma sai ya tabbata an yi sihiri ba, kawai in ka ga alaman durin-durin sai a yi kawai, saboda in ma akwai shi a karya, in babu kuma jikin ya samu an dafa shi tukunna da shari'a sosai, ba wai da tsafi ba. To haka ake yi, ba sai ka je wani ya yi ta cin kuɗinka kana ta tafiya ƙauye kana ta kai kuɗi na wai za a warware, a an ce kaza aljanin bai dawo ba, ya tafi Iraki kaza, a can zai buɗe baki bayan yayi zai yi tahajjud ne a Malaysia idan ya kammala, amma ya ce wai kullum sai aljanin ya je ya yi umra, ko yanzu ya tafi umra sai ya dawo, kuma shi ya yadda wai kullum zai tafi. Kuma yanzu a ce a yanzu dakata, yanzu yana ya tafi yana buɗe, ya tafi can, yanzu yana Makka, yanzu zuwa dai awa 1:30 za su yi sallah. Wai sai ka je a zahar za ta maka wai yana sallah, ai lokacin mu ba wa ɗaya ba ne. Ke sa wani abu simple tunani zai gane kawai ka gane cuwa-cuwa ake maka. Kuma abin da kai ce duk mai wannan wai kuɗi yake so ka bashi. Allah ya ba mu mafita ya samu wani lafiya.